Dahi mastata'ati, ki ɗan yayyafi gwargwadon ikonki. Ka kama wannan hadisin ya nuna mana ita saraka, kada ka ga ƙanƙantar abin da za ka bayar. Ko me kake da shi, in naira 100 ce da kai, akwai wanda yanzu in ka bashi 20 a ciki, ji zai uwa 100,000 ka bashi. Wani yana nan ɗarin ma yake nema ya rasa. To don haka ko 50 ce da kai, kaɗan koya dai, kaɗan yi ɗan yayyafi, kaɗan bayar a ciki, sai ya zama a bayar. Yawwa, kana ganin kare na kanka, kana yan samun yar 500, yar 1,000, wani yana na irin kwaɗayin arzikinka yake. Sannan kuma shi kansa akwai ƙwandalar da ta fi biliyan 100 a gurin Allah. Saboda ai ya tabbata a cikin hadisin Imamun Nasa'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sabaqa durhamun mi'ata alfi dirhamin. Wani dirhamin ƙwaya ɗaya, kamar ka ce sisi ƙwaya ɗaya ko kwandala ƙwaya ɗaya, ya fi dirhami 100,000. Wani dirhamin ya fi dirhami 100,000. Sabai suka ce, ya Rasulallah, ya za a yi dirhami sisi ƙwaya ɗaya ya fi dirhami 100,000? Shi ne ya ce wannan shi wannan yana da ɗan dirhamu biyu, misali a ce yana da 'yan naira 50 ɗinsa, sai raba ta biyu, sai ɗauki 25 sai bayar sadaka. Kaga ya ba da rabin dukiyarsa. Shi kuma wancan yana da misali miliyan 10, sai da tsakuro 100,000 sai ya bayar. Rabin dukiyarsa ya bayar? Bai bayar ba. Haka manzo Allah ya faɗa. Kaga wannan ɗin nan da ya ba da 25 ɗin a gurin Allah ya bu wancan, shi wannan rabin dukiyarsa ya bayar. Shi kuma wancan a dubu miliyan 10 ya tsakuro 100,000, ai bai ba da rabin dukiyarsa ba. In zai daidai da wannan sai ya ba da shi ma miliyan 5 a ciki in zai iya. Ka shugaba ya faɗa. Saboda haka koyaya kake da shi a bayar. Kai ma wanda kullum kake bin yawon gurin mutane su taimaka ma, su taimaka ma, kar ka ce sadaka ba ta kanka. Ka san sau da yawa wani in ya ga cewa kullum sai dai dinga bi mutane ana ba shi sadaka ana tausaya masa, to shi ba zai sadaka ba. A'a, kai ma ɗin wata ran an baka ɗauki wani abu ka bayar. Haka muke gaya wa yara nan, ko kuɗin makaranta muka ba yara, in kun gwan ɗan almajiri ko naira 20 ne, ku ɗan ware ku bayar, ku dinga yin sadaka. Haka ma Shehu yake mana nan wajen. Shehu in ya bani kuɗin makaranta zan tafi makaranta, sai ya ce in ka je makarantar ka rago wani abu ka kawo mu. Gashi shi ya bani, amma sai ce ina so ka rago wani abu ka kawo min saboda ina so kai albarka. In na tafi na sai abubuwan da ɗan makaranta ke saya, sai in ɗan rago ko naira 10 ce na zan ce baba gashi. To haka ake yi. Yawwa, hatta yara in an baka, hatta mata iyayenku sun ba ku kuɗin makaranta, wata na nan sai a bata 2,000, 3,000, ko a sa mata 5,000 a akawun kuɗin makaranta. To ki dinga ɗan tsakura kaɗan kina ba wani mabukaci. Ko kin je makaranta ko ka je makaranta, wani yana nan shi kuma baya zuwa da kuɗin makarantar. Duk 'yan makaranta sun sani. Haka muke ga 'yan makaranta, in mun ga sun zo da abinciccika da yawa a makaranta, sai ga wani ya koma gefe ɗaya shi ba a kawo masa abincin ba. Allah sarki, sai in kira wance, kaga wancan babokin ka ba ne? Na ce to yi masa sadaka mana ka bashi, sai Allah ya baka lada. Kullum kai ta karanta Alqur'ani ya ce ai sadaka, amma kuma kai ka zo kun haɗa walima. Haka za ga 'yan makaranta suna yi, ko masu ɗan danshi danshin sai ga sun haɗa, sai haɗa ciyayya su an ware kuma wasu, to su dinga yin sadaka. Ku janyo wanda ba shi ku bashi, sai Allah ya yarda da ku da wannan.